Ɓangare da yake
Idan har kika ce Salma za ta bar wannan gida, tabbaci haƙiƙa
Shi ba dole sai da kuɗi ba.
Kin ɗauko hanyar rusa farin cikin ɗan da kika haifa, ɗan da kika fi so a rayuwa.
Akwai ɓangaren kuɗin ka bai isa ya kai ka da kake buƙatar sa.
Kuma da yiwuwar ki ji wannan kalaman nawa ban faɗa ba. Ko kuma ki tunanin cewa wani abu ya hau kaina.
Honorable, ina so.
Babu ko ɗaya.
Wai ko Jabir, ka san abin da kake faɗa? Sai ka ce, "Mommy, tun ina ƙarami na." Kai ne.
Okay. Mommy, tun ina ƙarami na, kika ɗora ni akan abubuwa guda uku. In kasance mai dogaro da kai, in kuma gujewa abin wani. Sa'annan idan na tashi aure, in auri matar da za ta rufa min asiri, ba matar da za ta yi ƙoƙarin raba ni da ƴan uwa da abokan arziki.
Jabir, kar ka manta fa ni 'yar uwarka ce. Na fi kusanci da kai fiye da wannan 'yar aiki. Kuma tunanin da kake so, kuma ina so ka cire abin da yake zuciyarka. Don wallahi ba abu ba ne da zai yi.
Sai kuma kika kalle ni kika ce, "Mommy, ya kamata ki gaya masa. Ki gaya masa ya fitar da wannan tunanin daga zuciyarsa. Sam abin ba mai yiwuwa ba ne." Shi ne kika haɗe shi a ciki. Da kika ce kar ka ce kar ka yi mamaki.
A to ai na faɗa duka.
Ni fa 'yar uwarka ce.
Mummy, ya kamata ki gaya masa ya fitar da wannan. Ban faɗi momin ba ne kawai.
To shi ne sai na ce in ɗaga miki haɗa na kalle shi na ce zan amince da duk abin da kake so.
Momi.
Ina son na ji daga bakin Salma. Shin za ta amince ta zama matarka?
Salma, ki faɗa mata da bakinki.
Ni matar aure ce. Don Allah ka yafe min wasu abubuwa da 'yan tunani wanda na san komai daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Ainihin sunana Ummu Salama.
Wato shai ba a taɓa yin waje da aka haɗa shi irin na yau a gidan nan ba dai.
Saboda sunan mahaifiyar babana ce.
Sai ki ba da labari.
Shikenan, flashback ne.
Sai da tafi flashback ba.
Kuma a wani sin take dawowa?
57.
Kuma. To, mu yi wannan ɗin ko?
A sallar ce za ka yi ta faka-faka?
Ba daidai ba ne.
Dakata, ni ba na son fitina. Tun da zamanta a gidan nan abin da zai riƙa kawowa kenan, to ta tattara kayan ta bar gidan nan.
Idan har kika ce za ki ɗau Salma daga wannan gidan, to ki tabbaci haƙiƙa kin ɗauko hanyar rusa farin cikin ɗan da kika fi so a duniya. Ta yiwu ki ji wannan kalaman nawa ban faɗa ba, ko kuma ki tunanin wani abu ya hau kaina. Ko ɗaya.
Wai ko Jabir, ka san abin da kake faɗa?
Mummy, tun ina ƙarami kike ɗaura ni akan abubuwa guda uku. Na farko shi ne in zama mai dogaro da kaina, kuma in guji abin wani. Sa'annan idan zan yi aure, in auri matar da za ta rufa min asiri, ba wacce za ta yi ƙoƙarin raba ni da ƴan uwa da abokan arziki ba.
Jabir, ni fa 'yar uwarka ce ta jini, wannan kuma 'yar aiki ce. Ni ya kamata a ce ka fi fifitawa. Mummy, ki faɗa masa ya cire abin da yake ransa saboda.